اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A insha Allah yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda zai amfanar cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Kamar yadda muka saba kawo sirrika na asararu da kuma abin da shafi ilimin hisabi, yau ma cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa mun zo da sirrin samun kaifin basira da hadda. Insha Allah wannan sirri sirri ne mai matuƙar tasiri, mai matuƙar muhimmanci, musamman ga ɗalibai 'yan uwanmu. Insha Allah dukan wanda yake ɗalibi mai neman ilimi akan kowane fanni, ko karatun addini ko na boko, to insha Allah sai ya dage da yin wannan sirri da yardar Ubangiji. In ya dage zai ga biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala, saboda a basirar za ta karu, zai samu kaifin basira sosai, kuma zai dinga yawan haddace abubuwa na ilimi da yardar Ubangiji insha Allah. Ba wai iya karatun addini ba, ko a ce karatun Alkur'ani, abin da ya shafi karatun littattafai na musulunci da abin da ya shafi karatu na boko da sauransu. To insha Allah in har mutum ya jarraba wannan, da yardar Ubangiji zai samu haske sosai, kuma zai samu fahimta cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Insha Allah ga duk wanda yake son Allah subhanahu wataala ya bashi kaifin hadda da basira, musamman ɗalibai masu neman ilimi da albarka Alkur'ani, duk wanda ya aikata wannan sirrin, duk abin da ya ji ko ya karanta, sai Allah subhanahu wataala ya zaunar masa da shi a cikin zuciyarsa cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wannan sirri sirri ne nan na fahami ne mai sauƙi, kuma fahami ne mai girma sosai, saboda mujarrabin ne sosai, yan uwa an jarraba sosai kuma an ga biyan buƙata. Insha Allah sai a ƙoƙarin a bi wannan, kuma insha Allah dukan wanda ya yi wannan, da yardar Ubangiji, duk karatun da abin da ya karanta ko aka biya masa, insha Allah zai yi tasiri akan sosai, kuma za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Hatta iyaye za su iya ma yaran su kamar wanda suke ƙananan yara ne. Idan kuma mutum ya mallaki hankalin kansa zai iya da kansa. Idan kuma yara suna ƙanana ne, to za a iya masa wannan sirri cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Wannan sirri sirri ne nan na ɗaya daga cikin surorin Alkur'ani mai girma, ita ce suratul sharhi, wato Alam Nashrah Laka Sadrak. Insha Allah wannan sura idan ake wannan sirri, kuma insha Allah dukan wanda ya tsaya ya fahimta zai je da ake yin sa cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa insha Allah. Wanda yake son ya aikata wannan sirri, insha Allah ga yadda za a aikata sa. Za a samu gurasa, insha Allah a samu gurasa wacce ake yi, za mu sa hotonta za a gani insha Allah ga wanda ba santa ba. To insha Allah ita gurasa za a samu mai faɗi haka, wacce take dan faɗi, wanda za a iya rubuta duka ayoyin suratul sharhi din, wato Alam Nashra din har zuwa ƙarshen ta za a rubuta a jikin gurasa ƙwara ɗaya. Za a rubuta ta kafa ɗaya tal za a rubuta insha Allah. A ga suran nan za a ganta a jikin wannan bidiyo insha Allah, ga waɗanda suke son sauƙin ganinta insha Allah. An kuma mutum zai buɗe Alƙur'ani mai girma ne sai ya rubuta, idan kuma ya san haddata ne insha Allah sai ya rubuta. Insha Allah zai rubuta a bismillahir rahmanir rahim, daga zai rubuta Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargaf. Insha Allah haka za a rubuta daga farkonta zuwa ƙarshensa insha Allah. Ana rubuta ne da daddare ko a rubuta da asuba, bayan sallar asubahi sai a ci wannan gurasa. Za a yi wannan aiki ne tsawon kwana 3 insha Allah. Za a yi ko yaro ko babba, tsawon kwana 3 za a insha Allah za a ga biyan buƙata. Duk wanda ya aikata wannan sirri da yardar Ubangiji, haka zai samu fahimtar ilimi da kaifin basira insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan bayani a bisa wannan, kuma insha Allah dukan abin da muka yi bayani, abin da ba fahimtawa za a yi mana tambaya insha Allah, a kuma za mu ba da amsa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Duka abin da muka faɗa dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, mun kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. In wanda aka fahimci mun kuskure, a yi ƙoƙarin a sanar da mu, domin har kullum dan adam azizi ne insha Allah. A masu neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya 091 6902 0915 insha Allah. Wannan ita ce number waya da za ku yi magana kai tsaye, za ku iya kira ko kuma ku magana ta WhatsApp insha Allah. Har kullum daga almajirin ku Musa Al-Musawi, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.